Casbahar hannunsa ya ajiye, tsohon ya san me yake, duk da cewa ya tsufa ainun, amma sosai yake da himma da kuma saurin fahimtar abubuwa masu muhimmanci. Yaransa ya kalla, sannan ya kalli jikokin nasa, a natse ya ce, "Haruna, fito min da dukkan abin da yake aljihunka." Baba Harun ya sanya hannunsa ya ɗauko rafar kuɗi ta 500, wanda ya kasance 50,000 ne kuɗin, ya ajiye a gaban Baffa. Da sauri kuma ya sa hannu ya ɗauki zoben da ya faɗa daga cikinsu. Zoben Ya Hemu ya bi da kallo, sai kuma ya janye idanunsa yana mai da kallonsa ga wayarsa. Babban ya ce, "A bisa abin da yake faruwa ga yaran nan, ni kuma na yanke nawa hukuncin da nake ganin shine daidai da abin da na nazari. Don haka na ba wa Umaru auren Aishatul Humaira bisa sadaki 50,000. Allah ya sa wa auren albarka." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Nan Baba Harun ya zama waliyin ango Ya Umar, sai Kawu Shirem ya zama waliyin amarya. Ya Umar wani hawayen farin ciki ne ya sauko daga cikin idanunsa, ya runguma Baffa yana masa godiya. Moha kam shiru tai, sai zara fararen idanunta masu shining, wanda kamar su ya fara fita sak da na Yaya Hemu. Ji ta yi abu mai girma da kuma nauyin gaske ya danne mata kai, yayin da bugun zuciyarta ya tsananta da ƙarfi da harbawa. Kowace ƙofa da take jin zuciyarta ya ƙaru fiye da kowane lokaci. Cikin rashin makamar abin yi da kuma rashin gane ainihin abin da yake faruwa, idanunta ya fara fidda wasu zafaffun hawaye mai fidda zafi da kuma kala. Yadda hawayen suke gudu a saman farar kyakkyawar fuskarta zai sanya ka tabbatar hawayen ba na jin daɗi ba ne sam ko kaɗan. Duk wannan abin da ake, idanunta yana kan Ya Hemu, ita kanta bata ce ga kallon da take masa ba. Wasu abubuwa na shekarun baya suka fara dawowa gare ta da tunanin shadow photon abin ya fara yawo cikin ƙwayar idanunta masu fidda ƙyallin zaiba. Ya Hemu ya ajiye wayarsa ba tare da ya kalli kowa na wajen ba, ya mayar da ganinsa kan Baffa ya ce, "Baffa, ina da buƙata." Shafa kansa Baffa ya yi yana mai jin so da kuma ƙaunar Yaya Hemu na ƙara huda ƙofar jijiyoyin zuciyarsa. Cike da kulawa ya ce, "Haba zaki na, faɗa ko menene, in dai bai fi ƙarfina ba, tabbas zan maka." Lumshe idanunsa Yaya Hemu ya yi yana tsotsar leɓɓansa wanda suka gama yin ja saboda azabar da yake gana musu wajen cije su. Numfashinsa na fita akai-akai yana samun daidaito a tsakiyar ƙawar zuciyarsa wacce take wassafa masa dukkan abin da yake. Yana fesar da guntun numfashi mai zafin gaske tare da matsawa sosai wajen Baffan nasa. Cikin ƙasaitacciyar muryarsa wacce ya gama daidaita ta ya ce, "Aure nake so ka nema min, ni ma yau nake son auren ya kasance." Jinjina kai Baffa yayi, domin daman abin da yake jira kenan. Ba shi da burin da ya wuce ya ɗauki ɗanɗan jikan yaron nashi Hemu, wanda yake fatan sa ɗauki jar fatar tashi. Yana murmushi ya ce, "Kada ka damu, gaya min wace ce wacce kake so, kuma 'yar ina ce, waye mahaifinta?" Idanunsa ya lumshe yana kokawa da numfashinsa wanda yake son fallasa asirin zuciyarsa. Ya ce, "Baffa, Momin Arman nake so." Ba Baffa ba, hatta Moha da take ƙarama sai ta ɗaga kai ta kalli Yaya Hemu. Haka Ya Umar da sauran mutanen cikin ɗakin. Sam Baffa bai mamaki ba, saboda uncle ɗin Manal ya jima da faɗa masa kuma ya amince da haka, saboda babu haramci a ciki. Fiyayyen halitta ma ya auri wacce ta girme masa, dukkan abin da za a yi koyi da shi bai wuce nasa ba, kuma daman shekaru ai lamba ce kawai. Kawu Shirem ya ce, "Khalil, mahaifiyar Arman best friend ɗin Hajiya Ruma?" Ko kallon inda yake Ya Hemu bai kalla ba. Baba Harun ya ce, "Ikon Allah kenan." Uncle Aliyu kam shiru kawai yayi, don ba komai kake jin yayi magana ba sai abu mai muhimmanci. Yanzu ma har ya shiru, sai kuma ya ce, "Son, a shekarunka baka son more ƙuruciyarka ne? Manal fa ɗin mahaifiyarka?" Alhaji Mustapha ya ce, "Ai age is just a number. Ba dai shi ya ji ya amince ba, to alhamdulillah ai. Kawai ku saka albarka is better than talk." Baffa ya ce, "Aliyu, kira min mahaifin Minal." Ba musu ya kira ya bawa Baffa, suka gaisa. Suna jin sanda mahaifin Manal ya ce, "Ikon Allah." Ya Hemu kam jikinsa ya ja zuwa na Baffa, yana yanayinsa na sauyawa. Ya shiga tasbihi a ransa yana ƙara kwantar da kansa jikin Baffa.
A Kano State, Nasarawa GRA, Manal na cikin ɗakinta ta sauya kaya zuwa kayan bacci. Ta rufe kanta da wata tattausar hula mai gashi. Tana zaune saman kujera tana operating system ɗinta saboda duba order ɗin da ta yi daga Dubai zuwa Niger. Cikin nutsuwa take danna keyboard ɗin system ɗinta, tana ƙara zaɓar wasu sabbin kaya wanda za ta zuba a mall ɗinta. Yadda take ɗan sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri zai iya tabbatar maka cewa ba ta cikin hankalinta, amma a zahiri da ka kalle ta cewa za ka yi babu abin da yake damunta. Jan da idanunta ya yi, ta ɗiga masa wani abu ya washe, ta wanke fuskarta tas, amma har yanzu tsoro da kuma fargabar abin da zai zo ya dawo take, domin tun da Dad ɗinta ya fita maganar aurenta bai dawo gida ba, shi yasa tsoro da fargaba ya shige ta. Sai dai bata bari ya yi tasiri a zuciyarta ba, bare abin ya raunata ta. Hamdala kawai take ga Allah, domin da a ce ya Hemu ya samu nasara a kanta, gwamma ko ɗan garuwa ne Dad ɗinta ya bata, bare kuma ɗan uwanta Sufyan. Turo ƙofar ɗakin nata aka yi, aka shigo tare da yin sallama. Ba tare da ta ɗago kanta ba, ta gyara zaman farin siririn gilas ɗin idanunta wanda suke ɗan ƙara mata ƙarfin gani, kafin a hankali ta miƙa hannu ta ɗauki mug ɗin gabanta wanda yake ɗauke da haɗin fruit wanda ya sha fresh milk. Zame mug ɗin ta yi cikin nutsuwa da ɗan dakewa ta ce, "Wa alaikis salam." Kallon Anty Lubna ta yi kafin ta ce, "Dad ɗinki na son magana da ke." Jinjina kai kawai ta yi tare da rufe system ɗin, ta ɗauki hijab ta sanya saman kayan baccin ta bi bayan Anty Lubna. Downstairs ta sauko ta samu Dad ɗinta zaune yana sanye da jallabiya, yana kallon tafsir ɗin Sheikh Imam, sai kofi da ke gabansa da kuma gasasshen naman zabo. Zamewa ta yi gaban ƙafafunsa ta zauna tana ƙasa da kanta, zuciyarta na bugawa. Gyara zama ya yi sosai ya bata dukkan natsuwarsa ya ce, "Khadijatu, matsayin wa nake gare ki?" Kanta a ƙasa ta ce, "You are my father, Dad." Jinjina kai yayi ya ce, "Good." Kallonta ya ƙara yi ya ce, "A matsayina na mahaifinki, kamar yadda kika ce a karo na biyu, na aurar da ke. Daman na farko ba wai don ina so ba ne, na rabu da ke ne saboda ke za ki zauna da shi. A yanzu kuma ni na zaɓa miki miji wanda zai yi daidai da rayuwarki. Na san har abada ba zan taɓa da na sanin wannan auren ba, ko da ke zai zamana an yi miki ba daidai ba. Wannan bai daman ba, in dai ba wanda aka aura makin ba ne ya ce baya so." Ita dai kanta a ƙasa, amma sam bata gane komai. Abu ɗaya ta fahimta shine Dad ɗinta ya aura mata aure da Sufyan. Kasa motsi ta yi, sai ajiyar zuciya take saukewa kafin ta ɗaga kai ta ce, "Dad, kana da ikon yi min komai. Na san cewa baka son Abban Arman, amma soyayyar da nake masa ne ya sa ka amince da shi. Dad, in dai zaka sa min albarka, ka daina fushi da ni, na amince da Sufyan a matsayin miji." Tattausan murmushi Dad ya mata yana shan kofi ɗinsa, ya kalli Anty Lubna ya ce, "My dear, explain to her." Yana faɗin haka ya miƙe tsaye tare da nufar ɓangarensa. Shiru Lubna ta yi, sai kallon juna kawai da suke. Jin shiru yayi yawa ya sa Manal cewa, "Ki faɗa min menene, me kuka yi handling ke da Dad?" Ɗauke kai Anty Lubna ta yi ta ce, "Ba da Sufyan aka ɗaura maki aure ba, da Captain Ibrahim Khalil ne." Miƙewa tsaye Manal ta yi tana nanata sunan, can kuma ta ce, "Kamar dai na san sunan, amma waye haka? Na kasa fahimtar waye ne Captain." Cikin tausayi da kuma rashin adalcin da aka yi mata ta ce, "Chief of Army Staff Ibrahim Khalil Ibrahim, wanda a yanzu ya sauya matsayi zuwa Flight Officer, ma'ana dai ya Hemu." Girgiza kai Manal ta fara, idanunta ya sauya kala, fuskarta ta sauya kala ta yi jajir, jikinta ya ɗauki rawa, tana jin zuciyarta a cunkushe, idanunta ya fara duhu yana janyewa, bakinta na rawa ta ce, "Khalil ya Hemu, my son." Sai kuma ta baya ta faɗi saman kujera babu numfashi. Salati Anty Lubna ta sanya, da sauri ta fara kiran Dad ɗin Manal kafin ta ɗauki ruwa mai sanyi ta shiga sheƙa mata. Dad kam ya san za a rina, ya san dole za ta ji wani iri, amma ba shi da wani zaɓi wanda ya wuce haka. Yana da tabbacin wata rana za ta yi masa godiya. Wannan auren za ta zo masa da yaran da ta haifa wa ɗan Riƙon nata kuma mijinta a yanzu. Momi zama ta yi kamar mahaukaciya, ta shiga ihu tana fasa dukkan abin da ta yi karo da shi. Fitowa ya yi cikin nutsuwa da kamewa haɗi da kwanciyar hankali, amma fuskarsa a ɗan ɗaure take tamau, ba walwala, kamar baƙin hadari. A karo na farko yana sanye da wani tattausan farin voile fari ƙal mai manyan zane. Sumar kansa sai sheƙi take, ta kwanta har ƙasan wuyansa. Ya zura dukkan hannayensa cikin aljihun wandonsa. Kasancewar rigar half gown ce mai ƙaramin hannu, kana ganin farar singlet ɗin da ke jikinsa. Sai baza ƙamshin turaren Arabian Oud yake. Duk abin da yake idanun Ummi a kansa da Anty Mira. Sam bai kula da su ba, ya nufi downstairs. Zai sauka ya ji muryar Ummi ta ce, "Oh, hello." Tsayawa ya yi tare da zaro hannunsa na dama yana ɗan sosa kansa da key ɗin motarsa. Zama ya yi a armchair yana tauna leɓɓansa tare da fesar da iska. A tausashe cikin sabuwar miskilar muryarsa ya ce, "Ummi." Kallon tsaf ta yi masa, fuska ba walwala ta ce, "Ashe baka da hankali Ibrahim? Ashe ni ce bani da hankalin da nake tunanin ka san me kake?" Lumshe idanunsa ya yi, kana ya buɗe, kamar ba zai magana ba ya ce, "Ya Rab, me Ibrahim ya yi da wannan sanyin safiyar, Ummi?" Haɗa fuska ta yi ta ce, "Ka yi aure ba tare da sani na ba, amma ba wannan ne matsalar ba. A ce ka rasa wacce za ka aura sai sa'ar uwarka, ka ce ka yi aure kenan? Ka ga bana baƙin ciki da auren, in fact ma I'm happy, billahi, amma wani abu ka yi, me kai wa Arman a matsayinsa na babban abokinka? Wannan adalci ne ko mene? A ce ka auri mahaifiyar amininka? Goodness." Ta ƙara maganar tana sauke numfashi, saboda sam bata iya faɗa ba, bata kuma jure masa. Zamewa ya yi ya takura kansa saman cinyarta tare da kama hannunta ya ɗora saman sumar kansa. Muryarsa ba ta fita saboda abin da yake ji a zuciyarsa wanda yake fama da shi shekara da shekaru. Baya jin kuma zai iya rabuwa da abun domin maganin abun ya suɓuce masa. Cikin dakewa da juriya ya ce, "Ayya Ummi, kada ki fara da haka, ki shafa kaina, ki sa wa Ibrahim Khalil ɗinki albarka. Kada ki manta hakan ba laifi ba ne, domin shekaru namba ce kawai, kuma hakan ba zai taɓa zama haramun ba. So tari mutane suke haramta abin da ya zama halal ga mutane. Meye laifin Yaya Hemu don ya auri age mate ɗin umminsa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya auri wacce ta girme masa. Kin ga hakan ba laifi. Don Allah Ummi, kada ki ce komai, ki sa wa abokinki albarka kuma na wannan auren." Sai kuma ya yi shiru. Anty Mira tana jan numfashi ta ce, "Khalil, kalle ni nan." Kallonta yayi yana jiran ya ji ita kuma mene za ta ce. "Ina biye maka ne saboda sanin halinka. Na san ka, sanin da kai kanka baka san da shi ba. Mai yasa a gabanka kuma a kan idanunka kana ji kana gani zaka bari Aishatul Humaira ta auri waninka, ka sanya ido ka zama mai masu shaidar aure ko?" Miƙewa yayi ba tare da ya ce komai ba. Da sauri ta miƙe ta ce, "Magana nake kana ji na." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ke ba a gidan mijinki kike ba? To ita jiƙa ta zaki yi ki sha da ba za ki aurar da ita ba?" Gabansa ta ja ta tsaya, idanunta cike da ƙwalla. "Kai ka san a girma na girme ka. Na kwana da sanin kana hana idonka bacci akan zazzafar soyayyar da kake wa Moha, ko kuma so kake ka cutar da kanka akan abin da kake da iko a kai. Na san ciwon zuciyar da ya kama ka duk a dalilin Aishatul Humaira." Da sauri Ummi ta miƙe tsaye tana dafa ƙirjinta. Jin ciwon zuciya ya sa hankalinta ya tashi, kuma ma wai ya Hemunta ke da wannan wahalallen ciwon. Ya Hemu kam ƙuri wa Anty Mira da ido kafin ya ɗan tauna bakinsa ya saka hannayensa ya ɗaga Anty Mira cak ya matsar da ita gefe. Da sassarfa kuma ya fara taka stairs ɗin yana haɗa steps bibbiyu. Yana shiga motarsa wayarsa ta yi ƙara. Connecting ya yi da Bluetooth. Cikin fesar da iska ya shiga danna wani mahaukacin horn, kana ya waje da gudu yana faɗin, "Wa alaikassalam, Dad." Dad yana zaune yana jin yadda Manal ke fashe-fashe ya ce, "Ibrahim Khalil, ka hanzarta zuwa ɗaukan matarka domin dukkan abin da ta ƙara fasa min a gida kai na ɗaura wa nauyi domin sai ka biya ni. Idan ka kasa zuwa a lokaci kuma za ka zo ka same ta a waje." Yana faɗin hakan ya kashe kiran.
Wani wawan tsaki Yaya Hemu ya ja, domin shi ya gama da wannan, shirin barin ƙasar yake ma, domin idan ya zauna tabbas zuciyarsa za ta iya bindiga, amma dole ya zame masa ya ɗauko ta tunda abu yake nema gare ta. Gidan Baffa ya nufa domin yi masa sallama, yana shiga ya ga ba kowa tsakar gidan. Juyawa ya yi kamar zai koma, sai kuma ya nufi cikin ɗakin Baffa. A ciki ya samu Inna, Shona da Hanna, sai Amatu budurwar Arif. Idanunsa ne ya sauka a kan Moha, tana kwance jikin Baffa, yana mata tofi yana shafa mata. Jikinta gaba ɗaya ya saki, numfashinta na wani irin fita da sauri. Kallo ɗaya ya mata ya san cewa ciwonta ne ya motsa, wanda ta gaje sa wajen mahaifiyarta. Inna ta ce, "Yauwa mijin, yanzu ake ta ƙoƙarin kiran mijinta, namba baya tafiya, wai ya je Zaria." Bai ce komai ba ya juya zai fita, saboda ba zai iya tsayawa a wurin ba. Idan ya ce zai tsaya za a iya samun matsala. Salatin da Inna ta rabka shi ya sa Yaya Hemu juyowa a 180. Bai tsaya jiran komai ba ya sunkuce ta zuwa jikinsa, ya riƙe ta sosai. Jinta jikinsa ya sa numfashinta fara sarƙewa. Bakin Hemu na rawa ya ce, "No please Humaira." Sai kuma ya waje, kai tsaye asibiti ya nufa da ita, aka sanya mata drip, aka yi mata allura. Yana zaune yana ganin Ummi da su Kawu Shirem na kiransa, ya ƙi ɗagawa. Daga ƙarshe kuma Alhaji Mustapha ya kira, shi ma ya ƙi ɗagawa. Ana gama yi mata komai, har lokacin bacci take. Ya ɗauki hanya ya nufi Kano da ita tana kwance a saman kujera. Ya ɗora kanta a cinyarsa. Bai isa Kano ba sai bayan la'asar, lokacin har ya kashe wayarsa saboda kiran da Ya Umar yake masa. Yana fitowa daga motar tana farkawa ba tare da ya ce komai ba. Ya gaba, ganin hakan ya sa ta shiga taka ƙafafunta a hankali tana jin jiri na ɗibanta. A bakin ƙofar shiga falo suka haɗu da Dad. Dad ko sauraron Hemu bai ba, ya fice abinsa. Manal har lokacin fashe-fashe take, duk ta yayyanke ta fita hayyacinta. Sai faɗin ɗan cikina shi zai zama mijina, hauka ake. Harɗa hannayensa ya yi, ya tsaya cak tsakiyar falon yana kallonta. Ya san cewa tana sane take dukkan haukanta. Ɗaukan hakan zai sanya Dad wargatsa auren. Wata jibgegiyar mage ce ta fara ihu saboda gilas ɗin da ya cake ta. Kai tsaye kuma magen ta nufi inda Manal take. Cak Manal ta tsaya da abin da take, idanunta ya firfito. Da sauri ta juya za ta yi waje, suka haɗa ido da Yaya Hemu wanda yake tsaye, sai Moha da take gefensa. Kana kallonta ka san cewa tana cikin halin jinya. Tsayawa Momi ta yi, shi kam kallonta kawai yake da kayan jikinta, domin ko bra babu, tun kayan baccin da ta sanya jiya ne. Ƙila ko sallah ma bata yi ba. Wani kuka magen ta yi tana jijjiga, hakan ya sa Momi ƙara yin gaba, idanunta a rufe. Tsoro ya kama ta, don a duniya babu abin da take tsoro irin mage. Kusan hakan take ga Moha, domin tun da ta ji kukan magen hawayen tsoro ya fara zuba mata. Ta ƙara matsawa bayan Yaya Hemu kamar za ta riƙe sa, amma tana jin tsoron ruwan masifarsa. A hankali ya fara takawa zuwa inda Momi take, yana gab da ƙarasawa magen ta wani ihu tare da yin tsalle. Momi da Moha a tare suka saki ihu, kowa ya yo kan Yaya Hemu. A daidai lokacin kuma magen ta sauka bayan Momi, hakan ya sa Momi ta yi kan Yaya Hemu tana sakin wani firgitaccen ihu. Moha ma tsoron ne ya kama ta, ta yo wajen Yaya Hemu, a tare suka rungume sa. Momi ta rungume sa, ita ma Moha ta rungume sa ta baya. Da sauri ya rintsa idanunsa yana fusgo numfashinsa tare da ƙoƙarin zare Momi daga jikinsa, ita kuma tana ƙara shigewa jikinsa tana tura fuskarta a ƙirjinsa.